Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu sauraron, barkanmu da yau, barkanmu sake kasance da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV. Ina tare da abokin aiki na.
Fara Awwal.
To masu kallon mu da sauraron mu, kakin mu shiga cikin shirin namu na wasiƙun masu kallo da saurare, za mu muku ɗan tsokaci dangance da Idris mai shafshaf.
Insha Allah.
Ya ce ka san mai da saƙo ne wannan tsokaci ya kamata kenan mu isar da shi kenan.
Wannan gaskiya.
Gaskiya ne.
To saboda ka san akwai mutane da dama waɗanda aka tura ma karti su ce ba ta shiga ba, ko kuma su ce kartin bai zo ba. Sannan kuma akwai masu tunani akan cewa idan sun tura lamban 'yan matansu ko 'yan uwansu a yi musu shashshaf, za su yi tunanin
za su yi tunanin kamar zai ɗauka. A shi gaskiya wannan mutumin kirki ne, mutumin nagari ne, dan mu kan mu yarda da shi, kuma yana mana kenan ba mu taɓa ganin wani abu dangance da shi ba kenan. In dai ka yarda da kanka, yarda da shi, to ka ɗauki lamba kawai, shi zai
maka. Tura masa, za a yi musu shashshaf, ba wani matsala.
Kuma dangance da wanda za a tura ma kati ya dawo ya ce kati ba ta shiga ba, kuma alhali ya biya bukatunsa, ya yi aiki da kati ko ya tura ta inda yake buƙata aiki, kuma an ce ba ta shiga ba, wannan kuma ba daidai ba ne. Idan ka san ka sa kati ya shiga, to kana iya ka ce ka in dai ƙari kake so, kana iya ka dawo ka ƙari, amma ba ka ce wai kati bai shiga. Wannan kenan ka ci zalin kansa kenan.
Gaskiya bai dace ba.
To masu kallon mu da sauraron mu kenan, sai mu shiga a cikin shirin insha Allah.
wasiƙun masu saurare Sannan kuma muna da ɗan tsokaci akan tallan wani group wanda yana da muhimmanci ga dukkanin musulmi. A sunan group ɗin dai Neman Ilimin Matasa.
Matasa.
Insha Allah. Group ɗin ya danganta ne yanda mutum zai yi karatu.
Eh, kana nufin karatu?
Yawwa, daga karatun arwala da sauransu, duka dai hanyoyin addini duka dai mutum zai koya a cikin wannan group. Kenan ka gani wannan karuwa ce ga dukkanin musulmai.
Gaskiya ne.
Sannan akwai shugaba, akwai wata wasiƙa wadda ya dace mu karanto ta, ta shugaban wannan group ɗin.
Group ta
Na neman ilimin matasa. Yawwa. Wanda ya turo mana wasiƙa shine wannan Baban Abdulgafar. Ya ce muna: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amincin Allah da rahamarsa ya tabbata a gare ku, amin." Ce: "Masha Allah, Allah ya ƙara basira da fahimta, amin." Ya ce: "Ra'ayina shine dan Allah a ja ra'ayin matasanmu na nan Libya a kan su tashi su nemi ilimin addini Musulmi, kamar yadda za su bautata wa Allah." Baban Abdul Gafar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Baban Abdulgafar, mun yi jawabin ka kuma mun gode da addu'a. Ubangiji Allah ya saka maka alheri, amin summa amin. Gaskiya haka ne, ya kamata a ce a ci gaba a dage. Idan maka koyar da wani wanda bai iya ba, lada ce za ka samu, kuma ci gaba ne za a samu kenan.
Insha Allah.
Insha Allah wannan shine za mu ƙoƙari mu ga muna gabatarwa bi iznillah, insha Allah. Wannan shine a daidai da dace ma mu nan.
Gaskiya wannan ya dace a dage a kan Wannan.
Gaskiya ne.
Hakikanin gaskiya, faɗi gaskiya.
Faɗi gaskiya.
Amma kuma kar su manta, za su ga lambobi, ma'ana lambobi na shiga wannan group ɗin. Wanda yake da buƙatar shiga wannan lamba, wannan group ɗin, to akwai lambobi, insha Allah za ku ba su.
za a dora a
To yanzu kuma sai mu ci gaba da karanto wasiƙa.
To, sai mu ci gaba.
Wasiƙa ta gaba ita ce ta Mama Shawa Yusuf, ta ce muna: "Assalamu alaikum."
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mama Shawa. Muna godiya sosai da kulawa.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Isa Ibrahim, ya ce muna: "Allah ya shirye mu."
Isa Ibrahim, amin summa amin. Muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Shu'aibu Habibu, ya ce muna, ya ce ballantana mu 'yan Libya. Ce nan kamar yadda aka magana ilimi da sauransu.
Kamar yadda aka yi magana Ta ilimi. To mun gode da kulawa, Shu'aibu waye? Shu'aibu
Shu'aibu Habibu.
Shu'aibu Habibu, mun gode da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Haka ne kai gaskiya.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Muhammadu Ali, Niamey, Niger. Ya ce: "Assalamu alaikum Gazawa TV, gaisuwa mai yawa da fata alkhairi." Ya ce: "Ina tambaya masu zama Algeria, akwai wata hanya da za su iya tura kuɗi su ma? Kuna tare da Muhammadu Ali ɗan Niamey, Niger, mazauni ƙasar Algeria. Ina muku kyakkyawan fatan alkhairi." Kamar shi ya yi tambaya ne dangance da akwai wata hanya wadda mutum zai iya Tura kuɗaɗe.
dangance tura kuɗaɗe.
To lalle hakikanin gaskiya dai a ce dai za a bincika mai
Za a bincika insha Allah, kuma bi iznillah idan aka bincika insha Allah za a yi bayani.
Za a yi bayani akan shi insha Allah.
Muna godiya da kulawa.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Shu'aibu Maniru, ya ce: "Gazawa TV, ina muku fata alkhairi."
Aibu Maniru, muna maka fata alkhairi, kuma muna godiya sosai da kulawa.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ta M Salisu Hamani, ya ce muna wallahi haka ne.
M Salisu Hamani, mun gode da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta babban Bakan Damiya TV. Bakan Damiya TV. Suka ce muna to masha Allah, Gazawa TV yayi kyau.
Bakan Damiya TV, muna godiya sosai, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara daga gidan talabijin. Mun gode sosai.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ta M Salisu Hamani, shi ma ya ce Allah ya ƙara basira da kuma lafiya.
M Salisu Hamani, amin summa amin, muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin. Wasiƙa ta gaba ita ce ta Muhammad Nasir, ya ce assalamu alaikum, masha Allah, ni baƙo ne a wannan channel ma'ana. Ya ce nawa ake sai da dala 100 kamar kati sefa kenan?
Kati, kamar dangance da magana tun da aka yi ta Idris
Idris Mai Shashshaf, insha Allah.
Eh, to amin summa amin, insha Allah za a
Wannan kuma zai ga lambobi a
musamman ya shiga, akwai bidiyo a cikin channel ɗin namu wanda muka yi na musamman nashi shi Idris Mai Shafshaf, zai ɗauki namba sai ya tambaye shi, zai shi mishi bayani.
Insha Allah za su yi mai bayani a yanda ake sai da, ma'ana a yanda ake sai da katin 100 kenan sefa Nijar. Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Nura Adam na kowa. Ya ce muna masha Allah ya yi kyau, muna tare, Allah ya ƙara hazaƙa, ina muku fata alkhairi, Gazawa TV muna godiya.
Nura Adam na kowa, amin summa amin, muna godiya da ƙoƙari da kulawa, mun gode sosai, Ubangiji Allah ya saka mu da alkhairi.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta baban, wannan wasiƙa mun karanto ta. Sai kuma wasiƙa ta gaba ta Sulai Usman, ya ce Allah ya taimaka.
Sule Usman, amin summa amin, muna godiya sosai.
Wasiƙa ta gaba ita ce ta Muhammad Nasir, shi ma ya ce muna Allah ya saka da alkhairi, wallahi haka ne, na da kyau jan hankalin matasa akan sallan nan saboda da yawa ba su iya ta.
Ba iya gaskiya, amin summa amin Muhammad Nasir, haka ne, akwai su da yawa wanda ba su iya ba kuma girman kai ya hana su su koya. Insha Allah, kenan idan baka iya ba, ka san ka iya ba, dole ne kuma sallah ba ta yi ba an gyara, dole ne ƙa'idodin da naka sun zanto kamin ka iya sosai lokacin da sallah ta zama tuwa karɓa, amma idan ya kasance babu su daidai, ma'ana dai kana wahala banza ne.
Gaskiya ne.
Kenan da haka sai mu dage mu nemi ilimi, muna godiya sosai.
Wasiƙa ta gaba ce ta Muhammad Nasir, shi ma ce assalamu alaikum, Allah ya saka muku da alkhairi, wannan Gazawa TV, ta Gazawa TV ce ta birge ni sosai saboda kula da addinin musulunci.
Gaskiya Muhammad Nasir, haka ne, mun gode da kulawa. Ya zama wajibi gare mu kenan, muna matsayin mu musulmi, ya zama wajibi kenan Mu faɗakar da al'ummar mu, matasan mu, faɗakar da su ya hanyoyin addini wanda za su gyara da izinin Allah.
Muna faɗakarwa.
Allah ya tsara. Muna godiya da kulawa.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Abdurrahim Mumuni, ya ce assalamu alaikum, barkanku da warhaka, gaskiya mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira, ina muku fata alkhairi, Allah ya sa mu dace, Allah shiryar da mu baki ɗaya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Abdurrahim Mummune. Amin summa amin, mun gode da addu'a kuma mun gode da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi, mun gode sosai, mu ma ka burge mu sosai ga yadda kake kula da mu insha Allah.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ta ita ce ta Haruna Idris, ya ce assalamu alaikum, dubun gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku baki ɗaya. Mai magana Haruna Idrisa, ɗan Nijar Damagaram Zinder, mazauni ƙasar Libya, birnin Tripoli kenan. Ina muku fatan alkhairi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Haruna Haruna Idris, muna godiya sosai, Ubangiji kuma Allah ya kare kuma Ubangiji Allah ya baka abin da ka zo nema, mun gode sosai da kula, Allah ya saka da
Haruna Idris. Masu ma'amu. Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Muhammad Muhammad, ya ce muna masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Muhammad Muhammad, amin summa amin, muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta ce wannan sunan channel ne tunda a Gaskiya TV aka rubuta. Sun dai turo mana wasiƙa suka ce mana masha Allah.
To muna godiya da kulawa, Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi kuma Allah ya daga gidan TV ɗin naku.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Inusa Isaka, ya ce muna masha Allah kuma ya ce muna ya gode.
Isaka Inusa, muna godiya mu ma, Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi da kulawa, mun gode sosai.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Rufa'i Sa'idu, Ya ce assalamu alaikum. Masha Allah, malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Gaskiya wallahi na ji daɗin wannan shirin, saboda idan kuna haka kuna zaburar da mu da ɗalibai. Allah ya biya ku.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Isma'il Sa'id.
Eh, wannan Rufa'i Sa'id.
Rufa'il Sa'id, to muna godiya. Haka ne, ya zama wajibi gare mu mu tunatar da 'yan uwanmu ko kuma in ce matasan mu. Muna godiya sosai da kulawa. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin summa amin. Ita kuma wasiƙa ta gaba ita ce M Salisu Hamani, ya ce muna masha Allah.
M Salisu Hamani, muna godiya da kulawa. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Wasiƙa ta gaba ce ta Shosho, shi ma ya ce muna assalamu alaikum Gazawa TV, Allah ya taimaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Shosho. Amin summa amin. Muna godiya da kulawa.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ta Baban Mawadda, shi ma ce muna masha Allah.
Masha Allah, muna godiya wa Mawadda da kulawa. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Shugaba Boss, ya ce assalamu alaikum Gazawa TV, muna godiya, Allah ya ƙara basira.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Shugaba Boss. Amin summa amin. Muna godiya da kulawa.
Wasiƙa ta gaba ce ta Love Wife, ya ce muna masha Allah Gazawa TV, Allah ya taimaka.
Love Wife, muna godiya da kulawa. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Baban Abdulgafar, nan ma ya ƙara wata wasiƙa. Ya ce muna masha Allah, Allah ya ƙara basira kuma ya taimaka, amin.
Amin summa amin. Mun gode sosai da kulawa.
Insha Allah. Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Haruna Salifu, shi ma nan zai ce maka ya ƙara mana wasiƙa ne ko? Saboda ya ce muna Gazawa TV, gaskiya muna jin daɗin wannan shirye-shiryen. Ya ce Gazawa TV, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin summa amin. Muna godiya da kulawa sosai, Haruna.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ta Haruna Salifu wannan.
Haruna Salifu.
Eh, ya ce Gazawa TV, a gaskiya muna jin daɗin wannan TV, Gazawa TV, ce Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin summa amin, Haruna
Salisu.
Haruna ya Salisu, muna godiya da kulawa. Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Habibu Habibu. Shi ma ya ce muna munan, ya ce munan 'yan Libya, ma'ana ya ce ballantana 'yan nan Libya, shi ma ya yi magana.
A yayi magana kamar irin ta wancan kenan. Haka ne, to Ubangiji dai Allah ya samu gane, kuma Allah ya tabbatar mu da alkhairi. Mun gode da kulawa sosai.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta ƙarshe, ita ce ta Isa Ibrahim. Shi ma ya ce muna Allah ya shirye mu.
Isa Ibrahim, amin summa amin. Mun gode da kulawa, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Wannan wasiƙun na wannan mako kenan.
Kenan ba yawa. Kai gaskiya ko na ji da haka na ga kana saurin kariya shi ba yawa gare su ba.
Ya dai gani.
Ba ka tsaya ka ɗan sha aji wanda za mu yi. To insha Allah masu kallon mu da sauraron mu kenan, a duka duka muka kawo ƙarshen shirin wasiƙun masu saurare na wannan makon kenan, sai ku tarbe mu a wani mako mai zuwa. A madadin abokin aiki na Buhari Awwal, ni Sha'ibu Muhammad ke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi.